Bakinta shi ta zaɓa ba.
Matafiya, matafiya, matafiya ne, matafiya ne.
Yariya.
Na'am.
Shin wannan yaron da yake zuwa wajenki ban gaya miki cewa ki fidda shi daga zuciyarki ba, ki fatattaki soyayyarsa daga cikin zuciyarki? Ina cewa ban gaya miki haka ba?
Ka faɗa.
To me isa kika yi aiki da abin da na gaya miki, ko irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na haife ki?
Ba haka ba ne baba, ba ni da kamar ka. Amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciya.
Zuwa wajenki ban gaya miki cewa ki fidda shi daga zuciyarki ba, ki fatattaki soyayyarsa daga cikin zuciyarki? Ina cewa ban gaya miki haka ba?
Ka faɗa.
To me isa kika yi aiki da abin da na gaya miki, ko irin soyayyar da kike yi masa ce ta ɗara irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na haife ki?
Ba haka ba ne baba, ba ni da kamar ka. Amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciya.
Za ki iya cire shi daga cikin hurumin da za a iya zuwa neman ɗan malam gidana, amma ɗan azumi ba hurumi na ba ne. Duk lokacin da aka ce za a nemi ɗan azumi, to cancanta yi a je gidansu sai a neme shi a can, domin shi ba hurumi.
Dala kar ka damu baba, saboda an gaya mana cewa shi ɗan azumi ina nan gidan naka tsawon awa 24. In baya tare da ƴarka, ina tare da ɗanka.
Haka ne. To amma ai gidansu ya kamata a je a neme shi, tunda nan ba gidansu ba ne.
To shikenan baba, amma abin da muke so da kai, in dai ba a kawo mana shi ba, za mu zo mu iya gayyata ka.
Matafiya, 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 matafiya,
To shi kenan.